Wannan takaitaccen saƙo ne, nasiha ce
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
In na faɗi sunan daidai, Sakamakon kalaman
Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice game da yaron na mai suna Mubarak, ɗan barkwanci, da shi da abokinsa wanda suka yi haye tare da kalamai na rashin girmamawa da rashin ladabi ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kotu ta yi musu hukuncin yi musu bulala tare da cin tararsu gami da ba su wani horo wanda zai iya zama kamar mai tsanani a wajensu. A yau na ci karo da wani bidiyo wanda DW suka saki, inda aka bayyana shi wannan yaro ya fito yana bayani game da bulalar da aka yi masa, yana nuna ciwukan da ya ji sakamakon wannan bulala da ƙuraje da ya ce sun fito masa. Haka kuma sun gabatar da wani ɓangare na jawaban Abba Hikima, wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da suke kare janibin wannan yaro. Ina da magana mai nauyi a bakina wacce ya kamata in faɗa game da wannan batu. To amma gabanin in ce komai, bari in saka mana wannan bidiyo mu ji yadda suka zanta da shi.
Ita ce rana ta farko da muka fara zuwa gaban alƙali, sannan na biyu idan mutane da suka yi mana kwarjini, sannan na huɗu, na uku tsare mun da aka yi tsawon kwana 5 a SIB, har ya sama muka ga to wai me ma amfa in ma mun amsa dai ci gaba da tsare mu za a yi, to gwanda kawai mu amsa. Kusan lokacin da aka kai mu ma, kafin ma mu tafi ma can gidan gyara hali, na fara rashin lafiya, duba da na daɗe a SIB, banda kuma ƙuraje da suka fito min a jikina a ko'ina, kamar misali a wuya na, hannuna, bayana da dai wasu ɓangare a sassan jikina sun fito sun dame ni, sun bani.
Wala Allah duba da kasancewar su Mubarak suna koyi ne da mai dalla-dalla, wanda aka san shi shahararren mai barkwanci ne, ta irin sigar da su Mubarak suke kwaikwaya. Suka tuntuɓe shi su ma'aikatan DW domin su ji ta bakinsa, sai dai bai goyi bayan abin da suka yi ba, sannan kuma bai faɗi wata kalma da take nuni da ya ji ciwon abin da aka yi masa na hukunci ba. A iya abin da suka saka mana ya nuna cewa ya zarge su da yin rashin ladabi ga gwamna, cewa gwamna mutum ne mai girma, gwamna ne mai daraja.
Ba haka labarin yake ba. Mu nan da sauran lamari.
Sirrin ƙwaya ɗaya ne, mu aikin jarida muke, ba barkwanci muke kawai don ba da nishaɗi ga al'umma ba, a cikin nishaɗin muke aikin jarida. Shi kuma wataƙila iya nishaɗin yake so ya nishaɗantar ba tare da ya wato ainihin kula da ƙa'idojin aikin jarida ba. Gwamna babban mutum ne, babban mutum ne. Dole in za ka yi aikin jarida sai ka ba shi haƙƙinsa na ki shugaba ne.
To fa wannan magana ta malam haka take. Gwamna yana da daraja, yana da kima, kuma ba wai gwamna ba, in banda fituntunu ma da suka yawaita, ko shugaban karamar hukuma, ai bai kamata mutum ya iya sakin harshe a kansa ba ya faɗi irin abin da aka gaya masa. Na faɗa a wancan shirin da na yi, ɗauke maganar kasancewarsa gwamna, ɗauko kasancewarsa shugaba, a afuwan kasancewarsa dattijo mai shekaru. Akwai, zan iya cewa, rashin tarbiyya kai tsaye ka duba mutum mai shekaru irin na wannan bawan Allah ka riƙa abin da ka ga dama a kansa.
Of course, maybe they dramatized the entire thing and they portrayed themselves as clerics, you know, one of them quoting and the other one translating. I don't see anything wrong with this.
To alhamdulillah, idan muka duba yadda abin ya taso da yadda ya ƙare zuwa yanzu, duk da yake wasu suna so su ɗaga abin kar ya zama na ya tsaya iya nan, domin na san akwai waɗanda su a gefe manufofin siyasa su suke damun su. Duk lokacin da ya zama na cewa wani abu ya faru, idan wannan abin ya kasance ya ci karo ko mace ya fito ya ritsa da wasu da suka tsana saboda wata manufa ta siyasa ko wani abu, to fa za su yi ta kambama wannan abu, musamman ya zama da cewa suna da wata 'yar madogara, ko da ko wannan madogarar ba ta kai gizo-gizo, ba ta kai sakar gizo-gizo kwari ba, to za su yi ta kambama abin. Wannan ita ce musibar da take damun da yawa daga cikin al'ummar mu a wannan lokacin. Amma in banda haka, waɗannan yara sun yi rashin kyautawa, sun yi abin da bai dace ba, kuma gwamnati ta musu abin da hatta lauyoyi suka ce ba su ga wani abu da aka yi musu wanda yake ba daidai ba, saboda su ɗin su suka kirawa kansu ruwa, su suka kirawa kansu ruwa, suka aikata abin da ya kamata da ya bayi ga musu wannan abu. To amma abin mamaki,
Wasu suna ta maganganu, ana ta cewa an take haƙƙin ɗan adam, an yi kaza, an yi kaza. Kamar da na tambaya a wancan lokacin, me yasa su ɗin lokacin da suke irin wannan wasannin suke faɗin irin waɗannan abun da ɓatanci ne, me yasa waɗannan masu cewa an take haƙƙin ɗan adam ba su fito sun yi magana sun ce su ɗin sun take haƙƙin manyan mutane masu daraja, shugabanni, sun yi ɓatanci ba? Shugaba yana da daraja a ko'ina. Ba ina magana ne da harshen siyasa ko da yawun wani ɗan, a'a, ina magana ne a kan kaina, ina magana da harshe irin na shari'a. Addinin Musulunci kwata-kwata bai goyi bayan izgili da ɓatanci ga kowa ba. Sannan addinin Musulunci ya zo da mutunta shugabanni da darajta su da girmama su. Kuma yin bulala ga wani domin ladabtarwa, tun daga zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka fara, akan yi bulala ga mutumin da ya rashin ladabi. Amma game da raunuka da aka ji masa yayin wannan bulala, ko da yake ba za mu ce raunuka ba, burɗi da jikinsa yayi, dama dole ne in aka yi maka bulala dole jikinka ya burɗi, domin ko mutanen da suke shan giya an ce ai wa wanda ya sha giya bulala 80, wanda ya zina ai masa bulala ainihin wato 100, idan kuma ya taɓa aure ma an ce a jefe shi. To kaga dole su ma waɗannan za a yi musu birɗi. Ba zai yi wa mutum bulala ba a ce ba a ga birɗi a jikinsa. To da wannan nake nasiha ga shi Mubarak, kada ya ruɗu da abin da wasu za su faɗi a gefe. Duk wanda zai zo daga gefe ya faɗi wata magana, ko a ziga ka ko a ce za a ɗaga magana, ba laifi mutum ya yi abin da yake ganin zai iya yi idan yana ganin yana da haƙƙi da zai karɓa. Ba za a ce mutum kada ya wannan ba, amma bisa shawara. Kada ka ruɗu da maganganun wasu. Domin taɓa hukuma, taɓa gwamnati ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. In banda ma lalacewar zamani, mu ce fitintunin demokuraɗiyya da suka samu a gaba, in a mulkin soja ne, kaga ai makamancin haka ma ba za a fara ba. Makamancin haka ma ba za a fara ba. Sannan a wasu jihohin ma za a iya wa mutum hukuncin da ya fi wannan tsauri. Haka sarakunan gargajiya lokacin da suke da izza, ai baka isa ka fito kai irin waɗannan abubuwan ba. To da haka ni a tawa shawarar shine ya yi ƙoƙari shi akan kansa ya ɗauki wannan a matsayin jarrabawa, Allah ne ya jarrabe shi, ya kuma yadda cewa shi ya yi kuskure hakan ya faɗa masa, sannan kuma ya ƙoƙarin gyara gaba. Duk abin da ya faru da ɗan adam ana so ya zame masa darasi ne a gaba. Kar ka sake wasu mutane su ruɗe ka, a ziga ka, a sa ka ƙara faɗawa cikin matsalar da ta fi ta baya. Domin ko ja da wanda ya fi ƙarfinka, mai wanda yake a matsayin gwamna, a ce a je a ɗaga magana, a je wata ƙungiya ta shiga a yi ta surutu, wala Allah hakan zai kai ga a ɓata ma lokaci ne, ko kuma a janyo ka riƙa faɗa da wanda ya fi ƙarfinka akan abin da baka da gaskiya a kansa. Da haka nake ba da shawara ga iyayen shi kansa Mubarak, ya kamata su dakatar da wannan maganar haka. Haka kuma ina ba shi shawara da ya ƙoƙari ya canza salo. Wannan bai taƙaita akan gwamna ba, kowaye a duniya ka ɗauki wannan salon kai masa irin wannan, za ku iya shiga cikin fagen rigima kai da shi. Ka gani, kamata a ɗauki wani salon mai kyau. Kuma ni a nawa nazarin, a nawa ƙaramin tunanin da ƙaramin ilimina, a ganina a shekarun wannan yaron, bai kamata ma iyayensa su bari ya shiga wannan fagen ba. Na san ba wai rashin aikin yi ko rashin manufa ne ya sa ya je yake wannan abin ba. Ba zai yiwu a ce matashi kamar sa ba shi da wata manufa ba, dole yana karatu, sannan yana da wata sana'a da yake tafiya a kanta. To amma kuskuren da aka bar shi ya shiga cikin wannan fagen ba tare da an ci gyaransa ba, kamata yayi idan yana yi ne da niyyar raha kawai, da niyyar ɗebe kewa ko wani abu da neman shuhura da matasa suke yanzu a TikTok suke gasarsa, daga sanda ya fara a samu wasu masu faɗa a ji a dangi su kwaɓe shi su ce, kai da kake da manufa mai kyau, ai bai kamata kai wannan ba. Wataƙila yana so ya karatu ya zama wani abu a Najeriya. To idan ya ɗauko wannan salon na taɓa manya a ƙasa irin ta Najeriya, idan aka fara shirya mutum wani makircin, abin da kai shekaru da yawa da shi za a riƙa ɗago ma, wataƙila zai iya baka tangarɗa a nan gaba baka sani ba. Da haka ni a ganina, wanda yake da manufa, yake da shekaru kamar na wannan yaron a yanzu, abin da ya shafi haɓaka rayuwarsa ta gaba shi ya kamata a masa jagora a kai, a wayar masa da kai, a kwaɗaitar da shi, sannan a taimaka masa wajen ya je ya haɓaka wannan abun. Amma ya bi layin barkwanci, ana jin tsoron kada abin ya gawurta yau da gobe, yau da gobe, har ya zo ya kasa ci gaba da karatun da yake, ko kuma ya kasa ci gaba da sana'ar da yake, saboda ya ga yana samun kuɗi ta wannan hanyar, ya taru ya tattare a ƙarƙashin wannan wasa na barkwanci. Na'am, zai iya shahara ya zama fitaccen ɗan wasan barkwanci a Najeriya. Sai dai matsalar, shin addini ya yarda da wannan abin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fawailul lilladhi yuhaddithu an-nasa, fawailul lilladhi yuhaddithu an-nasa fayakdhib liyudhika an-nas." Azabar Allah ta tabbata ga wanda yake shara da ƙarya, ya riƙa maganganu na ƙarya kawai don ya ba mutane dariya. Ƙaryar ta haɗa da wata shiga wacce za ta ba mutane dariya. Wannan shiga ƙarya ce. Kai wani rawani, kai wata shiga wadda ba shigar ka ce ta asali ba, wannan ma ƙarya ce. Ka canja murya, ka riƙa salo na wata magana duk don ka sa mutane dariya, shi ma ƙarya ne, tunda ba haka muryarka take ba. Sannan kuma ka faɗi magana da babu ita kawai don a yi dariya, ka sharara magana, kaga duk yana ciki. To da wannan ne Muke ba da shawara da ya kamata ya duba rayuwarsa ta gaba, zai yi 'ya'ya nan gaba, ya gina rayuwarsa, kada ya mai da kansa sakarai, ya yi ƙoƙari ya zama nutsatsen mutum, ya bi hanya mai kyau. Sannan shi wannan wasan na barkwanci idan ya yawaita ga ɗan adam yana iya taɓa lafiyar hankalinsa. Da yawa mutanen da suke wasan barkwanci a fim, idan ka haɗu da su a gaske za ga haka suke tashi. Yanda suke da wannan barkwancin a fim, to a gaske ma za ga ya yi affecting ɗin tunaninsu, za ga tunaninsu ya zama irin na wannan barkwancin da'ima. Abu ne da ba a fiye so ba. Shi barkwanci ana buƙatar sa ne jefi jefi kuma sama sama. Sama sama, jefi jefi, kuma kada a yi ƙarya yayin yi. A faɗa abin da za a ɗan yi raha kuma a koma a ci gaba da rayuwa sama sama. Amma ya zama na ɗabi'a, ya zama sana'a, ya zama sifa ta ɗan adam. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na ƙarshe da zan rufe da shi na nasiha ga Mubarak, ya kamata ya ɗauki izina da sauran 'yan wasan barkwanci, ya sani cewa wannan abin ba mai ɗorewa ba ne. Abu ne da zai wuce. Idan wasu suka zuga ka da wani abu da ka fara yi na shahara a TikTok, aka ɗaga magana ka, aka dinga yayatawa kawai don a ba wani ɗan siyasa matsala ko wani abu makamancin haka, to shi kansa tashen barkwancin yana wucewa, za a daina yi da mutum. Misali, a cikin 'yan barkwancin akwai wani yaro yana nan wanda fitintunin suka shiga tsakaninsa da 'yan uwansa akan siyasa, wanda ake cewa Ali Artwork. Wannan Ali Artwork yana cikin 'yan wasan barkwanci da suka shahara, amma yanzu ba a jin labarinsa a wannan fagen, ko dai saboda yanayin girma, duk da akwai rawar kai irin ta yara, yana iya yin komai a lokacin na wauta, kuma yanzu shekaru sun ɗan ja, Allah ya yi aure, ya fara samun natsuwa kuma da abubuwa da yawa wanda suke hawa kan ɗan adam na girma da sanin ya kamata, kaga ya bar wannan abubuwan da sun yi ƙasa. To kuma ga shi yanzu wani abu na siyasa ya shigo, yake ganin bari ya kutsa, yana ganin akwai wata manufa da zai haɗa, kamar da na ji a hirar da aka yi da shi, zai haɗa manufar wasu ya samu wani alkhairi. To baka san kai ma rayuwarka me za ta zama nan gaba, ko baka san da wa za a wajen wa za ka buƙaci abu nan gaba ba. To kaga jayayya da 'yan siyasa a irin wannan fagen cikin abin da baka da gaskiya kamar rusa rayuwarka ta gaba ne. Wannan ina baka shawara ne a matsayinka na musulmi matashi mai tasowa, wanda nake kallon ka kamar a matsayin ɗaya daga cikin ƙannena. Kaga iya shawarar da zan baka shine in gaya maka gaskiya. A ƙarshe ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya fahimce ni, saƙona ya kai gare shi, ya fahimce ni kuma ya ɗauki shawarar da na bashi. Haka iyayensa su ma, ya kuma kiyaye faruwar irin wannan a gaba, ya mana dace gaba ɗaya, ya kare mu daga fitintunu na zahiri da na baɗini, manya da ƙanana, wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.